Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mahanga TV. Labaran duniya za ku saurara tare da ni Sani Yakubu Jahun. A labaran namu na yau za ku ji cewa a cikin wata sanarwa mai cike da ban takaici da ban haushi, Donald Trump ya ba da shawarar cewa Amurka ta karɓe birnin Gaza domin ta canza shi zuwa abin da ya bayyana a matsayin wajen shaƙatawa na yankin Gabas ta Tsakiya. Wannan magana ce mai hatsarin gaske wacce ya bayyana a yayin ganawarsa da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu. Wannan maganar babbar cin fuska ce ga wahalhalun da miliyoyin Falasɗinawa ke sha sanadiyar yaƙe-yaƙe da ya ɗaiɗaita yankin. Trump a cikin salonsa na yau da kullum ya yi magana game da Gaza kamar dai wani yanki ne ko kuma fili ne wanda ke jiran masu sa hannun jari na Amurka, ba tare da yin la'akari da sama da mutane miliyan 2 da ke zaune a yankin ba. Ya ba da shawarar cewa za a iya mayar da Falasɗinawa zuwa ƙasashe maƙwabta kamar su Jordan da Masar. Da yawan mutane na ganin wannan yunƙuri a matsayin wata hanya da za a shafe ƙabilar Falasɗinawa daga doron ƙasa. Waɗannan su ne labaran da za mu tattauna da ku, amma kafin nan ga wasu kanun labaran. Har yanzu dai muna kan Gabas ta Tsakiya, inda za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump bai tsaya iya rikicin Gaza ba. Ya ɗauki wani sabon mataki a yankin, amma wannan karan akan Iran. Trump ya dawo da manufarsa ta wa'adin mulkinsa na farko, wato ta matsawa Iran lamba kan tattalin arziki da siyasa. Akwai rahotanni da ke nuna cewa Iran bata cika ƙaunar Donald Trump ba, kuma a bara kafin zaɓen shugabancin Amurka, akwai wani yunkurin kashe Donald Trump yayin kamfen ɗin neman zaɓen 2024 wanda ake zargin Iran ce ta kitsa shi.
The U.S. will take over the Gaza.
Amurka za ta mamaye zirin Gaza kuma za mu yi aiki a kansa. Ba na son zama kyakkyawa, ba na son zama mai hikima. Wajen yawon buɗe ido ne na Gabas ta Tsakiya na iya zama wani abu da zai iya zama mummunan abu. Wannan na iya zama mai ban mamaki.
Kuna iya sanya hamshakin attajiri a fadar White House, amma ba za ku iya ƙwace masa dukiya ba. Shugaba Donald Trump ya tabbatar da haka a lokacin da ya karɓi baƙuncin Prime Minister Isra'ila, babban abokinsa Benjamin Netanyahu. Bayan tattaunawar, dukka su biyun sun yi jawabi ga manema labarai, kuma Trump ya bayyana shirinsa game da Gaza. Wani salo na gargajiya da dillalan gidaje ke amfani da shi, wato kawar da mutanen cikin gida, rusa abin da ya rage na gidan, sai kuma a sake gina wurin baki ɗaya.
The U.S. will take over the Gaza Strip.
Amurka za ta mamaye zirin Gaza kuma za mu yi masa aiki, za mu mallake shi kuma za mu ɗauki alhakin tarwatsa duk wasu bama-bamai masu haɗari da ba su fashe ba tare da sauran makaman da ke yankin, mu daidaita wurin da kuma ƙawata gine-ginen da aka lalata, mu daidaita shi domin samar da ci gaban tattalin arziki da samar da ayyuka marasa iyaka ga mutanen yankin da kuma gidaje da za su zauna. Yin aiki na gaske, yin wani abu na daban, wannan abu ne da ba a taɓa yin irinsa ba.
A real job, do something different.
Trump dai na son Amurka ta karɓe yankin zirin Gaza, yana so ya tashi dukka gine-ginen da suka rushe, ya lalata nakiyoyin da ke yankin, kana ya ƙirƙiri sabbin tarin gidaje. Akwai matsaloli guda biyu game da wannan shirin. Na farko, Gaza ƙasar Falasɗinu ce, ba ta Amurka ko Donald Trump ba. Na biyu, Gaza ba fankon gari ba ne, akwai Falasɗinawa miliyan 2 da ke zaune a yankin. Menene zai faru da su? Da alama shugaba Trump bai damu da hakan ba. Ya ba da shawarar cewa ƙasashen Larabawa da ke maƙwabtaka da su za su karɓi baƙuncinsu, ƙasashe kamar su Jordan da Masar. Na san za ku ji wannan kamar wata wauta ce ko kuma nufin mulkin mallaka, amma abin ya fi haka muni. Trump ya ba da dogon bayani kan dalilin da ya sa wannan shirin ya zama dole, ba wai don ya dace da dabaru ko matsaltsalin jin ƙai ba. Trump ya ce Gaza ba ta da sa'a.
We believe that the Gaza Strip, which has been a
Ina da ƙarfin imanin cewa zirin Gaza, wanda ya kasance alama ga mutuwa da rushe-rushe shekaru da dama da suka gabata, kuma akwai illa ga mutane da ke kusa da shi, musamman ma waɗanda ke zaune a cikinsa. Kuma a gaskiya abin ya kasance da rashin sa'a sosai, an yi rashin sa'a sosai, waje ne mara sa'a tun da daɗewa.
It's been an unlucky place for a long time.
Shi kenan kuwa, mai magana ya sake magana, amma kada ku damu, Gaza ba ta yi rashin sa'a ga kowa ba, wannan ga Falasɗinawa ne kawai, amma ga sauran mutane cikakkiyar kadarar bakin teku ce. Wannan shi ne abin da Trump yake faɗa a nan.
Yana so ya mai da Gaza wajen yawon buɗe ido na Yammacin Asiya. Saurari wannan kalaman nasa.
And I don't want to be cute. I don't want to be a wise
Ba na so na zama kyakkyawa, ba na so in zama mutum mai hikima, amma wajen yawon buɗe ido na Gabas ta Tsakiya na iya zama wani abu da zai iya zama mummunan abu, amma wannan na iya zama mai ban mamaki.
Trump ya tsara wannan shiri ne ga shugabannin ƙasashen Yammacin Asiya kuma ya ce suna son shirin, amma ba mu da tabbacin haka. Tuni dai shugabannin ƙasashen Larabawa suka yi watsi da wannan shirin. Sun ce bai kamata a kori mutanen Gaza ba, hasali ma Jordan ta ƙara da cewa a shirye suke da su yi yaƙi don hana korar 'yan Gaza saboda abin zai fi shafar Jordan. Kusan Falasɗinawa miliyan 3 ne zaune a Jordan, kuma masarautar ba za ta iya karɓar ƙarin 'yan gudun hijira ba. Don haka matsayin Larabawa a bayyane take. Kar ma ku tsaya ku yi tunani game da wannan batun, hatta ƙawayen Amurka na ƙasashen yamma su ma sun yi watsi da shirin. Kama daga Faransa, Jamus, Sifaniya duk suna adawa da wannan shirin. Sun ce dole ne mutanen Gaza su zauna a Gaza. Ƙasar Sin wato China da kuma Rasha duka suna adawa da wannan shirin. Moscow ta kira wannan matakin da shirin shafe Falasɗinu, kuma China ta ce tana adawa da mayar da ƙasar wajen yawon buɗe ido. Abin da zai baku mamaki a nan shine, shin ko akwai wanda yake goyon bayan wannan shirin na Trump? Amsar ita ce eh, akwai. Prime Minister Isra'ila Netanyahu ya yi farin ciki sosai, wataƙila ma ya yi mamakin abin da ya ji. Babban abin da yake fata shine samun goyon bayan siyasa daga shugaba Trump, amma abin da ya samu shine izinin shafe Gaza daga doron duniya, tare da korar dukkan Falasɗinawa daga yankin.
President Trump is taking it to a much higher level.
Shugaba Trump ya ɗauki birnin zuwa matsayi mafi girma, yana ganin wata ƙiyayya ta daban ga wannan yanki da ya zama ruwan dare ga aikin ta'addanci da yawa, da kuma yawan hare-hare da ake kai mana, da gwajin makamai masu yawa, da kuma wahalhalu masu yawa. Yana da wani shiri na daban, kuma ina ganin ya dace a lura da shi.
It's worth paying attention to this.
To wannan ƙari ne ga Netanyahu domin makomar siyasarsa ta rataya ne a wannan ma'auni. Yarjejeniyar sulhu da ya yi na baya-bayan nan bata samu karɓuwa ga abokan aikinsa ba na gwamnatinsa. Haka kuma ba a cimma burinsa na yaƙi ba. Kun ga dai har yanzu Hamas ke riƙe da iko a Gaza, don haka ana iya kiran yaƙin Netanyahu da kisan ƙare dangi kuma marar amfani. Amma Donald Trump ya jefa shi cikin ruwan rayuwa. Abokansa na hannun dama na son wannan shirin na mayar da Gaza wajen yawon buɗe ido. Idan har aka amince da hakan, to wannan zai kawo ƙarshen duk wani fata na samun ƙasar Falasɗinu. Amma ga wannan mahaukacin tunani, kwa iya tambayar Falasɗinawa. A wajen Isra'ila, Gaza na iya zama wani yankin ƙasa ne kawai. Ga Trump yana iya zama kadarar gaɓar teku. Amma kuma ga mutanen Gaza ƙasarsu ce ta asali kuma ba su shirya barinta ba.
Za mu dage mu tsaya a ƙasar mu nan, wanda yake son sake gina Gaza bai kamata ya kore mu daga yankin ba da fatawar sake gina ta. Tun da fari ko kuka taimaki Isra'ila a cikin wannan rushe-rushen da za mu iya gani a nan. Ta yaya ma Bafalasɗini wanda yake ɗan ƙasar Falasɗinu kuma kakanninsa suka mutu a ƙasar zai je Masar ko Jordan ko wata ƙasa daban ya zauna? Wannan kalamai ne da tuni aka yi watsi da su kuma ba za su shiga kunnen al'ummar Falasɗinu ba.
كل أجداده في هذه الطرق.
Wannan shugaba da ake kira Donald Trump ya zo da wata sabuwar hanya ta kawar da mu daga ƙasarmu inda muka samo asali. Wannan ita ce ƙasarmu, ba za mu fita daga cikinta ba.
Don haka ba wanda yake son wannan shirin kama daga Falasɗinawa, Larabawa, Turawa, Rashawa ko Sinawa. Donald Trump ne kawai ke son wannan shirin. Abin tambayar a nan shine, shin ta yaya wannan ƙuduri na Trump zai shafi yankin? Me hakan ke nufi da Yammacin Asiya? Bari mu kalli tasirinsa guda uku da zai iya haifarwa a yankin. Na farko, wannan shirin ka iya zama tsaiko ga yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Za a fara tattaunawa a mataki na biyu nan ba da daɗewa ba, amma kalaman na Trump za su yi mata zagon ƙasa domin duk wata yarjejeniya ana gina ta ne bisa doron gaskiya. Me yasa Hamas za ta ci gaba da tattaunawa idan ana shirin sauyawa 'yan Gaza matsuguni tare da mayar da Gaza wani garin shaƙatawa? Don haka wannan ƙuduri na Trump na iya yin barazana ga zaman lafiyan da aka samu. Wannan tasiri na farko kenan. Na biyu, tsaiko ga dawowa da alaƙa tsakanin Larabawa da Isra'ila. Saudiya ta bayyana matsayarta a fili, idan babu ƙasar Falasɗinu to babu sulhu da Isra'ila. Hasali ma bari na naƙalto kaɗan daga cikin wata sanarwarsu da suka fitar.
Mai Martaba Yarima Muhammad bin Salman, Yarima mai jiran gado kuma Firayim Minista, ya jaddada cewa Saudiyya za ta ci gaba da ƙoƙarin kafa ƙasar Falasɗinu mai cin gashin kanta, tare da gabashin Ƙudus a matsayin babban birninta, kuma ba za ta ƙulla hulɗar jakadanci da Isra'ila ba idan hakan ba ta tabbata ba. Don haka Isra'ila ba za ta iya cin moriyar kowane ɓangare lokaci guda ba. Wannan ya kawo mu ga tasiri na uku: duk wani ɓoye-ɓoye ya fito fili. Amurka ba da gaske take ba game da samar da ƙasashe biyu masu cin gashin kansu. Suna son Isra'ila mai ƙarfi da bunƙasa. Sauran shugabanni ma sun zuzuta wannan shiri. Donald Trump dai yana tofa albarkacin bakinsa ne akan hakan, domin wannan shiri ne na kashe ƙasar Falasɗinu. Wannan littafin koyarwa ne na share wata ƙabila daga doron ƙasa. Idan Trump ya samu hanyarsa, to tabbas zai iya ƙara raunata tsarin duniya. Zai rusa ra'ayoyi game da ikon mallaka da mutuntakar yanki. Saboda haka a siyasar duniya muna hulɗa ne da ƙasashe da mutane, ba dukiya da tantuna ba.